Shari'o'in kisan kai da suke a gaban kotu da kuma waɗanda kotu ta yanke hukunci da ba a zartar da hukunci ba har kawo yanzu a jihar Kano guda nawa kuka sani? Ga jerin wasu guda uku zuwa huɗu waɗanda suka shahara kuma suka fita da har kawo yanzu babu ko ɗaya da aka kai ga zartarwa da hukunci. Wasu na gaban kotu, wasu kuma kotu tuntuni ta yi hukunci a kai. Na farko, shari'ar Ummita da ɗan China. Na biyu, shari'ar Hanifa da kuma Abdulmalik malaminta. Na uku, shari'ar Hafsat Shushu da Nafi'u. Na huɗu, shari'ar wanda ya cinna mutane masallata wuta a masallaci da akalla sama da mutane 20 suka rasa ransu. Na biyar, Latifa wacce ake zargi da kashe 'yar mijinta. Duka waɗannan a jihar Kano kaɗan kenan daga ciki, musamman waɗanda suka shahara. Akwai wasu da yawa waɗanda ku kuka sani da aka yi a unguwarku, a yankunanku, a lokunanku, waɗanda har yanzu ake a gaban kotu, wasu kuma an yanke hukunci ba a zartar da hukunci ba. Me kuke tunanin yana hana a zartar da hukunci idan kotu ta yanke hukunci akan waɗanda aka samu da laifin aikata kisa? Me kuke tunanin yana haifar da jan kafa da ɗaukan tsawon lokaci, shekaru, ba tare da an yanke hukunci akan shari'ar kisan kai ba? Ku bayyana ra'ayoyinku kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya baku dama. Ku kuma bayyana mana kisa-kisan da kuka sani na kisan kai waɗanda har kawo yanzu kun tabbatar ba a kai ga zartar da hukunci ba, ko kuma yana gaban kotu, kotu ma bata yanke hukuncin ba. Za kuma ku ji mu da wasu daga cikin dalilan shari'a da suka sanya ake samun ɗaukar lokaci ba tare da yanke hukuncin kisan kai ba, da za ka ga hukuncin kisan kai yayi shekara 15, 20 a gaban kotu ba tare da an yanke hukunci a kotun ba, ballantana zartarwa. Za ku ji mu da dalilan da suke haifar da haka daga bakin masana doka. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.